Wata sabuwa tafa. Sai dai kawai mu ce dai Allah ya kiyaye, kuma haka zalika hira mu ce Allah ya tsare, domin dai Amurka dai yana shirin ta rikito yaƙin duniya na uku. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai ƙasar Iran ta bayyana akan cewa a shirye take domin fara harba rokoki matuƙar idan Amurka da ƙasar Isra'ila ba su daga idanu akan ta ba. Sannan kuma kazalika dai Amurka da ƙasar ta Isra'ila suna yunƙurin haɗa kai domin farwa ƙasar ta Iran, wanda kuma ƙasar Iran ɗin ta bayyana akan cewa a shirye take domin tana takama da Allah, babu wani ƙasan da zai iya ja da ita. Sannan kuma kazalika dai a gefe guda dai tuni ƙasar ta Rasha ta yi wa Amurka martani akan jirgin ta da ta kama, wanda ƙasar ta Amurka ta kama jirgin, ta bayyana kan cewa jirgin a mallakin ƙasar Venezuela ne, wanda dai ana ganin cewa tabbas yaƙi zai iya barkewa tsakanin Amurka da kuma ƙasar ta Rasha. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci wato Iran ta bayyana wasu gargaɗi-gargaɗi kai tsaye ga ƙasar ta Amurka, musamman ma dai a yunkurin da Amurkan ke yi domin taimakawa 'yan ƙasar ta masu zanga-zanga, inda ƙasar Iran ɗin abin ya ba ta mamaki, me yasa Amurkan dole dole sai ta takulo Iran a faɗa, wanda kuma a baya in ba ku manta ba wasu bayanan sirri da ake samu sun bayyana kan cewa Amurka na yunkurin haɗa kai da Isra'ila domin ƙaddamarwa ƙasar ta Iran, domin Amurka tana tsoron cewa matuƙar idan aka ƙyale Iran fa to fa tabbas Iran za ta iya ƙarfin da duk duniya babu wata ƙasa da za ta iya tanka mata, wanda kuma Amurkan kwata-kwata Donald Trump baya ƙaunar hakan, domin Donald Trump ya fi so a ce duk duniya iya ƙasar Amurka ce ƙasar da tafi kowane ƙasa mallakan makamai. A halalin kuma bai san cewa ashe akwai wasu tarin muggan makamai da ƙasar ta Iran ke ci gaba da ƙara ƙirƙira da kuma da ƙara mallaka ba, domin a yanzu fa an kiyasta akan cewa duk duniya akwai wasu makamai na rokoki da Iran ta mallaka tun a shekara ta 2018, wanda duk duniya babu ƙasar da za ta iya tare wannan makaman. Sannan kuma a da ake ciki da Iran tana ci gaba ne da ƙara ƙoƙari gurin mallakan makamai na nukiliya, wato makaman ƙare dangi, wanda ita kuma kwata-kwata Amurka ba ta ƙaunar ta ga Iran ɗin ta mallaki wannan makamin ƙare dangin, wanda hakan ne ya sa Amurka ta tabbatar da cewa ashe harin da ta kai wa Iran a kwanakin baya lokacin da suke rigima da Isra'ila, da ta kai wannan harin can ƙarƙashin ƙasa gurin da Iran ke ƙera makamanta na nukiliya, ashe tabbas makaman Amurka babu abin da ya yi wa ƙasar ta Iran, wanda hakan ne ya ƙara tsoratar da Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, wanda hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa tabbas fa Iran ba ƙaramin shiri ta ba, domin ba ƙaramin ƙasa ba ce za ta iya tunkarar Iran. To a yanzu dai a wasu bayanai da ake samu akwai yunƙurin ganin Iran da Isra'ila da Amurka suna son su ga sun haɗa kai domin ƙaddamarwa Iran, domin har yanzu dai Donald Trump yana nan akan bakansa akan cewa babu gudu babu ja da baya, dole sai an dakatar da ƙasar ta Iran gurin mallakan makaman ƙare dangi. Ita kuma Iran ta ce babu wata ƙasa a duniya da ta isa ta hana ta rawan gabar hantsi, domin ta shirya za ta iya ja da kowace ƙasa a faɗin duniya. Sannan kuma kazalika dai Iran ɗin ta gargaɗi Amurka kan taimakawa masu zanga-zanga a cikin ƙasar ta. Ma'aikatan harkokin wajen Iran ta yi tar da kuma Allah wadai da kuma bayyana goyon bayan manyan jami'an Amurka ke nunawa ga zanga-zangan da ke faruwa a ƙasar ta ta Iran a kwanakin baya a matsayin tsoma baki da kuma yaudara, inda Iran ɗin take ganin cewa tabbas Amurka har yanzu dai tana son, duk da an gano ta, amma kuma ba ta jin kunya gurin yunƙurin tsoma baki a cikin ƙasar ta Iran, wai da niyyar za ta taimaka wa al'ummar ƙasar, alhalin kuma kawai yaudara ce kawai irin ta Yahudawa. A cikin wata sanarwa da gwamnatin Iran ta fitar ta ce matakan da Amurka ke ɗauka ba wai saboda tausayi ne ga mutanen ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba, ba wai tausayi ne ko kuma taimako da gaskiya ba ne, a'a, kawai barazana ce da kuma katsalandan al'amuran cikin gida na Iran domin tayar da tarzoma da tashin hankali da haifar da rashin tsaro a cikin ƙasar, da kuma yadda suke ganin cewa suna son dole-dole sai sun haddasa fitina ne da tashin hankali a cikin ƙasar, saboda sun ga sun rasa yadda za su yi, shi yasa da suka bullo da hanyar za su taimaka wa masu zanga-zanga a cikin ƙasar ta Iran. Me ya haɗin Amurka da taimaka wa masu zanga-zanga a Iran?
Iya al'ummar Iran ne kaɗai suke buƙatar irin wannan taimako? Akwai ƙasashen duniya da dama da suna buƙatar irin wannan taimakon. Me yasa Amurka hankalinta bai tashi ba sai akan Iran? Wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas akwai wata kullalliya da Amurka take kullawa Iran, wanda kuma ta rasa yadda za ta yi. Shi yasa yanzu take son ta yi amfani da wannan damar da niyan wai za ta taimaka wa masu zanga-zanga ne a cikin ƙasar. Iran ta ƙara da cewa abin da gwamnatin Amurka ke yi a yau ba kawai yaƙin tattalin arziki ba ne, har ma da yaƙi na tunani da yaɗa labaran ƙarya da barazanar shiga kai tsaye na soja da kuma ƙarfafa tashin hankali. A cikin kwanaki 12 da suka gabata, manyan jami'an Amurka, ciki da shugaban Amurka Donald Trump, sun yi kira ga gwamnatin Iran da ta daina kashe masu zanga-zanga. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce zanga-zangar na nuna fushin mutanen Iran kan rashin iya samar musu rayuwa mafi kyau a cikin ƙasar, wanda kuma ya sa suke bore domin an gaza samo musu da rayuwa mai kyau, kamar yadda Donald Trump ya ce, inda ya bayyana kan cewa za su iya taimakawa al'ummar Iran matuƙar idan suna buƙatar taimakon. Sai dai kuma tuni gwamnatin Iran ta gargaɗi Amurka akan cewa kada ta sake ta ce za ta yi yunƙurin wani abu a kansu, domin su ba kanwar latsa ba ne, domin sun shirya da duk wata ƙasa a duniya. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana kan cewa a shirye take domin tare duk wata ƙasar da take yunƙurin mata tseko, sannan kuma duk duniya babu malukin da ya isa ya saka su, duk duniya babu malukin da ya isa ya hana su mallakan makaman ƙare dangi na nukiliya. Idan akwai wata ƙasar da ta shirya hana su, to za ta tunkare su, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta Iran ta bayyana. Wanda yanzu dai kaf a ilahirin duniya, musulman duniya ba su da wata ƙasa da suke alfahari da ita sama da ƙasar ta Iran. Shin masu sauraro, kuna alfahari da ƙasar Iran ko kuma a'a, ba kwa son ku ga ƙasar ta Iran ta mallaki makamai? Idan kuna buƙatar ƙasar ta Iran ta mallaki makamai, za mu so da ku mana comment da irin alamun tambarin zuciya ko kuma alamun farin ciki, ko kuma ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan nuna goyon bayan ku akan ƙasar ta Iran da ta mallaki makaman ƙare dangi na nukiliya, ko kuma a'a, ba kwa son ta mallaka makaman. Wanda ita dai babban burin Amurka shine ta ga ta zama ɗaya ƙasa tilo wanda za a dinga jin tsoronta a kaf ilahirin duniya, wanda a yanzu haka akwai ƙasashe biyar da Trump zai iya kai wa hari bayan ƙasar ta Venezuela. Babban abin da ke ɗaukar hankali a wa'adin mulkin shugaban Amurka Babban abin da ke ɗaukar hankali a wa'adin mulkin shugaban Amurka Donald Trump a na biyu shine muradinsa na harkokin ƙasashen waje. Ya aiwatar da barazana da yi wa Venezuela ta hanyar kama shugaban ƙasar da matarsa a gidansu da ke Caracas a wani hari da Amurka ta kai ƙasar cikin dare. Amurka dai ta gabatar da shugaba Maduro da mai ɗakinsa a gaban kotu kan tuhume-tuhume guda huɗu masu alaƙa da safarar miyagun ƙwayoyi da makamai, sai dai Mr. Maduro ya musanta duka zarge-zargen da aka yi masa a gaban kotu. Baya ga Venezuela, akwai ƙasashe da dama da Trump ke nuna wa yatsa, wani abu da masana ke hasashen cewa komai zai iya faruwa da su. Da farko akwai Greenland, wani tsibiri ne mai ɗimbin albarkatu da ke cikin ƙasar Denmark wanda Amurka ke da muradi a cikinsa. Tuni Amurka na da sansanin soji a tsibirin, kuma tuni shugaba Trump ya nuna sha'awarsa ta mallakar tsibirin baki ɗaya. A kazalika dai bayan nan akwai kuma ƙasar Colombia. Sa'o'i bayan harin Venezuela, shugaba Trump ya gargaɗi shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro da ya karatun ta natsu. A matsayinta na makwabciyar Venezuela daga yamma, Colombia ƙasa ce ɗimbin albarkatun rijiyoyin man fetur a ƙarƙashin ƙasa, sannan kuma babbar mai arzikin zinari da azurfa ce da ma'adanan emerald da platinum da kuma coal. Sai dai ƙasar ta kasance wani babban yanki da ake safarar miyagun ƙwayoyi, musamman hodar Iblis. Tun bayan da Amurka ta fara kai har-hare kan ƙananan jiragen ruwa a yankin Caribbean da gabashin Pacific kan abin da Trump ya bayyana ba tare da hujja ba cewa suna ɗauke da miyagun ƙwayoyi, aka riƙa samun takun saƙa tsakanin Trump da shugaban ƙasar mai tsatsauran ra'ayi. A watan Oktoba shekarar da ta gabata ne Amurka ta sanya wa shugaba Petro takunkumi saboda zarginsa da barin gungun masu safarar ƙwayoyi na harkokinsu a cikin ƙasar ta Colombia. Trump ya ce ba za mu bar shi ya jima yana aikata hakan ba. Da aka tambaye shi ko Amurka za ta kai hari Colombia, sai Trump ya ce hakan zai yi min kyau. A baya Colombia babbar ƙawar Amurka ce a yaƙin da safarar miyagun ƙwayoyi, inda take karɓar miliyoyin daloli a kowace shekara na taimakon soji don yaƙi da masu safarar ƙwayoyi. Sai kuma Iran. Yanzu haka Iran na fuskantar gagarumin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati, kuma tuni Trump ya yi gargaɗi cewa zai iya kai hari ƙasar cikin dare idan har ƙasar ta yi kuskuren kashe masu zanga-zangar. Muna nan muna sanya idanu a kansu, idan suka fara kashe masu zanga-zangar kamar yadda suka yi a baya.
Amurka za ta kai musu hari mai muni, kamar yadda ya shaidawa manema labarai a cikin jirginsa. Amurka ta jima tana yi wa Iran barazanar kai wa gwamnatin ta hari, bayan da a shekarar da ta gabata ta kai wa tashoshin nukiliyar ta hari. Lamarin ya zo ne bayan Isra'ila ta ƙaddamar da manya-manyan hare-hare da nufin wargaza shirin Iran na ƙera makaman nukiliya, lamarin da ya haifar da yaƙin kwanaki 12 tsakanin ƙasashen biyu. A wata ganawa da ya yi da Firayim Ministan Isra'ila a gidanta da ke Mar-a-Lago a makon da ya gabata, an ce Iran na daga cikin manyan batutuwan da suka tattauna. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun bayar da rahoton cewa Netanyahu ya nuna alamun kai wa Iran sabbin hare-hare a cikin wannan shekara ta 2026. Sai kuma Mexico. Batun gina katanga tsakanin Amurka da Mexico na daga cikin batutuwan da suka sanya Trump samun nasara a zaɓen shekara ta 2016. A ranarsa ta farko bayan komawa shugabancin Amurka a karo na biyu a shekara ta 2015, ya sanya hannu kan dokar sauya sunan tekun Mexico zuwa tekun Amurka. Ya sha nanata iƙirarin cewa hukumomin Mexico ba sa yin abin da ya kamata wajen dakatar da kwararar miyagun ƙwayoyi da 'yanci rani ba bisa ƙa'ida ba zuwa Amurka. Yayin da yake jawabi a ƙarshen makon da ya gabata, Mr. Trump ya ce miyagun ƙwayoyi na shigowa Amurka ta kan iyakar Mexico kuma ya kamata mu yi wani abu, yana mai cewa masu safarar ƙwayoyin da ke ƙasar sun yi ƙarfin gaske. Shugaban ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ya sha fitowa bainar jama'a yana watsi da duk wani shirin Amurka kan man ƙasarsa. Sai kuma Cuba, ƙasar wadda tsibiri ce mai murabba'in kilomita 140 da ke kudancin jihar Florida, ta kasance ƙarƙashin takunkuman Amurka tun farkon shekarun 1960. Haka kuma ƙasar ta kasance babbar ƙawar shugaban Venezuela Nicolas Maduro. A ƙarshen makon da ya gabata, Shugaba Trump ya bayyana cewa babu buƙatar ɗaukar matakin soji kan Cuba saboda tuni ƙasar ta ruguje. Ya ce, "Ba na tunanin muna buƙatar ɗaukar wani mataki," inji shi, "saboda ƙasar kamar ta gama faɗuwa. Ba na tunanin ko za su iya farfaɗowa, amma Cuba kam a yanzu ba ta da ko sisi," kamar yadda Donald Trump ɗin ya bayyana. Dama daga Venezuela suke samun kuɗi, daga man Venezuela suke samun taro da kwabo. Venezuela na fitar da kusan kaso 30 cikin 100 na manta zuwa Cuba, wani abu da ke barazana ga rushewar Cuban idan gwamnatin Maduro ta faɗi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, wanda ɗa ne ga 'yanci ranin Cuba, ya jima yana kiran samun sauyin gwamnati a Cuba. A ranar Asabar ya faɗa wa manema labarai cewa inda a ce a Cuba nake zaune kuma ina cikin gwamnati, to da zan damu da halin da gwamnatin ke ciki ko da kaɗan ne. Idan shugaban ya yi magana, ya kamata ku ɗauke ta da muhimmanci, kamar yadda ya bayyana dai. Wayannan dai su ne irin abubuwan da Amurkan take yunƙurin aiwatarwa wa'innan ƙasashe. Sai dai Iran ta bayyana akan cewa a shirye take da duk wani irin harin da Amurka za ta.